Bismillahi rabbuna zan soma, sarkin nan guda ɗaya mai rahama shi ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma wannan duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana, mu ne muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda insha Allahu rabbi yau mun tsaya ne za mu bayani akan auren Ahmadu a kashi na biyu. A kashi na farko mun yi bayani akan auren Ahmadu da wato ainihin Khadija da kuma dai sauran sunayen mataye da muka kawo. To insha Allahu rabbi yau za mu yi bayani ne akan auren Ahmadu da wato ainihin a Fatima. Auren Ahmadu da Fadima da kuma Ruqayya, insha Allahu rabbi shine za mu yi bayani. Wannan shine kashi na biyu. Mumtajizai kenan, tsaka tsakiya. To alhamdulillah, insha Allahu rabbi ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin karatun mu kai tsaye. To Malam Ahmadu, in dai ka san sunanka Ahmad, in dai ka san sunanka Ahmadu, ke kuma kika san cewa sunanki Fadima ne, to gaskiya mai sunan Ahmadu ba mijinki ba ne ba, in dai ba a babin lalura ba. Eh, ba mijinki ba ne. Saboda mai auren naku gaskiya auren shida ne, kuma akwai matsaloli da dama a cikinsa, wanda insha Allahu rabbi zan lissafo a cikin wannan bidiyo mai albarka. To amma kafin in fara lissafo matsalolin da yake cikin wannan aure tsakaninki da mai suna Ahmadu, zan ɗan yi bayani a taƙaice da kuma misalai wanda 'yan uwa suka bani, wanda wannan abu aikinmu ne, muna yawan ganawa da jama'a, muna yawan jin ƙorafuffukan mutane akan abubuwan da yake faruwa. Dan da yawa jama'a ba sa tambayan mu akan yaya auren su yake sai mutum ya ji wahala. In dai mutum ya ji yanayi sun aure ya ji yana shan wahala, ko ina harka ya kulle, kuma ba a zaman lafiya, kuma ga matsaloli daban-daban na rayuwa, to sannan mutum kuma sai ya nema malamai ya ji yaya al'amarin auren yake. To ai Alhaji kama karatun da wuri. Kamata yi kamar yadda aka wajabta yin test ɗin za a yi aure, genotype ko HIV da sauransu, test ɗin hanta da sauransu, to shi ma wannan binciken kusan kamar wajibi ne a ɓangaren aure in za a yi shi. Idan fa ana so a ga zaman lafiya kuma a ga daidai. In ana so a zauna lafiya, a samu albarkacin aure, a samu duk abin da ake nema, wajibi ne fa sai an bi wancan ka'idojin da su ma aka sa a auren. To, kai mai suna Ahmadu, idan ka auri mai suna Fadima, har ga Allah matsaloli za su dinga kunno ma a rayuwa iri-iri, kuma sannan ba fa zaman lafiya a tsakaninku. Ke Fadima ki sani, inda ki auri mai suna Ahmadu babu zaman lafiya, saboda mai auren shida ne. Komai hankalin yarinya, in ita ce 'yar limamin garinsu, in dai kai auren shida, to Allah ya kiyaye sai ka da matsaloli na rayuwa. Saboda me? Ba za ta taɓa juyuwa ma yanda ya kamata ba, Malam Ahmadu. Kuma ke ma duk sanda kike ki masa biyayya ba za ki iya ba. Saboda me? Ƙaddaran auren naku ne, ƙa'idan auren naku ne, ƙaddaransa ne yanayinsa a haka. Kuma duk abin da ya zo a hisabi baya canzawa har abada. To ka sani kai Ahmad, in dai ka aure mai suna Fadima, na farko babban matsalar da za a fara samu shine ba za ta dinga juyuwa ma ba. Da farko za ka ga in ai auren kana ɗan samun kuɗi, harkokinka suna buɗewa. To amma fa da an yi auren nan, ka gama cinye abin da ka samu a biki, to kuma fa kuma rayuwa zai koma sai a hankali. A shekaran ma za ka ɗan samu wasu abu, za ka ɗan samu harkoki, za a yi harka sosai a shekara. Amma daga zarar daga shekara 1 zuwa 2 baya, kai mai suna Ahmad, in dai ka auri mai suna Fadima da kuma wato ainihin Ruqayya, in dai ka aure su, to za ka ga abubuwa kuma suna baya. Abubuwa kuma suna baya. Wallahi, wallahi, ‘yan uwa masu kallo na wannan bidiyo, ba ku bi ni bashin rantsuwa ba. Wallahi, da yawa yawa, da yawa na ga waɗanda masu kuɗi ne suka yi auren shida, wallahi tallahi sun talauci. Wasu manyan 'yan kasuwa ne, wasu kuma masu suna sana'a, sun yi ƙarfi, suna da jarin kansu, sun zama iyayen gida, amma yanzu wallahi sun koma abin tausayi.
Wallahi akwai wanda ya gaya mu tireloli nasa kawai, ina da tireloli nasa aƙalla guda biyu nasa kawai, personal nasa ne, ba wai na wani ba ne. Sannan yana da motoci na hawa, amma wallahi da ya auren shida, wallahi yanzu ya zama abin tausayi. Yanzu ina ga abin da yake faɗa mu ko mashin ba shi da shi. Duk da haka fa wai mumtaji ne ba na isi ba, saboda me? Ana an samu waye a farko. To kuma a ɓangaren zamantakewa, kamar yadda aka faɗa, za ka ga ba ta juyuwa ma yadda ya kamata. In ka sa ta abu fa ba za ta yi ba sai ta ga dama. Sa'annan kuma in ka hana ta fita, idan ka hana ta fita ba za ta bari ba. Kuma za ka ga tun farko a zahirin auren naku, a farko za ka ga ana soyayya rumi-rumi, ana soyayya, tana son ka, tana gwada alamun kamar ba za ta iya rabuwa da kai ba. Saboda me? Idan ka ga soyayyan auren, idan a waje ne ka ga soyayyan auren, sai ka rantse da Allah wani ba zai iya rabuwa da wani ba. A zahiri fa kenan. Amma kuma a baɗini kwata-kwata babu wata soyayya kawai. Kawai yaudara ce ya zamba cikin aminci. In ga auren haka za ka gani. Sai kai mamaki kamar an canza ta ce yanzu wance ce take so na haka, ita ce kuma take ma haka. Ba laifinta ba ne Alaji. Ba laifinta ba ne, kuma kai ma abubuwan da kake mata ba laifinka ba ne, kaddaran auren naku ne a haka. In dai kai auren gidan shida sai ka haɗu da wannan mushkila. Kuma duk inda za ka yi da ita ba za ta juyo ma kuma ba za ta ji maganan ka ba. Za kuma ta dinga yawan yawo kuma baka isa kana ta bari ba. To ya za ka yi? Kuma ga rashin zaman lafiya. Sa'annan uwa uba fitintunu za su dinga faɗa ma iri-iri. In kana da dukiya ka dinga asarori daban-daban. A dinga yi ma fashi da makami. A baka jarin mutane, na kuɗin mutane ya narke a hannunka. Da dama dai masifu dai iri-iri, jarrabawai na rayuwa Allah yakan dinga jarraba mutum da shi in dai wannan auren. Malam Ahmad, in dai ka aure mai suna Fatima, to haka zaman naku zai kasance. Kuma insha Allahu Rabbi inda mai suna Ahmad da ya wannan aure zai gasgata ni a cikin mafi yawan abubuwan da nake faɗa. Zai kuma tabbatar da hakan ne. Saboda mu an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Musamman auren shida ana yawan kawo mana ƙorafinsa saboda me? Babu zaman lafiya a cikinsa a ciki gaba ɗaya auren. To kaga idan mutum ya san haka tun farko, kai mai suna Ahmadu, ke ma mai suna Fadima, kina son mijinki ko kuma kina so ki zaman lafiya a aurenki, kina so kuma ku dawoma da ke da mijin da zaki aura, kai ma kana so ku dawoma da kai da matan da zaka aura har aljanna. To bai kamata ka je kuma ka je ka yi irin wannan aure ba, saboda me? Ƙarshe ƙarshe ma auren da wuya a haifi 'ya'ya uku cikakku ba a rabu ba. Da wuya a haifi 'ya'ya uku da Ruƙayya da Fadima, wannan magana da su nake yi da kai mai suna Ahmadu. In dai ka aure mai suna Fadima ko Ruƙayya, to duk wannan fa abubuwan da nake faɗa sai ka ce kaɗan na faɗa a kai. Kuma wannan mu mun karanta a karance kuma mun ga waƙi a aikace. Wannan fa auren gidan shida kenan. To in ka san sunanka Ahmadu sai ka kiyaye auren Fadima da Ruƙayya. Kuma akwai za ga ana rashin lafiya iri-iri, wata matan za ga an yi aure kaga mijin ya kama rashin lafiya a rasa gane kansa, ko kuma matan ta kama rashin lafiya a rasa gane kanta. Cututtuka ne iri-iri a cikin wannan aure. To kuma shi ma akwai wannan. In ba an gano cewa dalilin auren ba ne ba, sai ka ga ai ta neman magani ana narke kuɗi. Ko da ma an samu din, sai Allah ya kawo wani imtihani, wani abu wanda zai sa kuɗin su tafi gaba ɗaya, ko lalura, ko Allah ya kawo lalura ko rashin lafiya a gidan, ko kuma dai wata annoba ko wani ibtila'in ya zo ya faɗa gaba ɗaya kuɗin su dinga tafiya kawai a rasa ina suke yi da abin da kake samu. To kai mai suna Ahmad, idan ka auri wato ainihin Fadima kenan, haka abin zai kasance. To da dai abubuwa da yawa, matsaloli daban-daban na rayuwa wanda ba mu faɗe su ba. To amma fa ka sani kuma bayan rashin zaman lafiyan fa babban tashin hankalin ma kana faɗa za ta mayar maka. Wai ta yi laifi kace za ka yi mata faɗa, ba fa ka isa ba. In dai ka sake ka aure mai suna Fadima, ba ka isa ka yi mata faɗa ba, sai dai ka yi haƙuri. Dan kana faɗa za ta mayar. Saboda me? Ai babu mai ganin girman wani a cikin ku, idon kowa a buɗe yake. Kuma yanayin auren naku ne a haka. Alhaji, yanayin auren naku ne a haka. Saboda me? Wasu baƙaƙen iska ne a cikin auren wanda suke ɓata al'amarin. In dai aka yi wannan haɗin a hisabi, gaskiya musharakan babu kyau kuma babu daɗi. Amma idan ka aure mai suna Fadima za ka riƙa samu saboda awon jalabin ku yana da kyau. To amma menene tun musharaka, in dai aka ce maka musharakan aure babu kyau, Alhaji kar ka yadda wani malami ya je ɗaura ka akan hanyar wai akwai abin da za ka yi doke mana isanci. Ba mu ce babu ba, amma dai Kana ɗaura ka akan wannan hayan, ka je ka ce akwai abin da za a ɗaura ka a ce in kai aure na hisi za ka samu warwara ko kuma wannan kaka yaudar kanka, alaji. Gwara matan farko kawai inda ya ce ma na hisi ne ko mumtajizi, in dai har kana son kanka da lafiya kuma ka ji matsatsalin ba za ka iya ba, to tun farko gaskiya ka haƙura da auren. Eh, kawai ka haƙura, shawarar zan baka kenan. In kuma ka ji za ka iya jurewa duk wahalan da aka faɗa da komai, to ka iya zuwa ka je ka yi. Amma kafin a yi aure yanzu yana da kyau yan uwa, da wanda ya kalli wannan bidiyo da wanda bai kalla ba, a dinga ba wa yan uwa labari, a dinga wayarwa al'umman manzon Allah da kai, saboda kada a ji a yi aure a ta yawan samun zawarawa da kuma yawan samun 'ya'ya marasa albarka da kuma yawan rashin lafiya da sauransu. To ya kamata a sanar da yan uwa. Sannan muna so yan uwa, duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya daure ya mana liking, sannan ya danna subscribe, wanda da zarar mun ɗaura sababbin bidiyoyin mu, insha Allah rabi da ayyukan mu zai dinga samu a wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam. Kar ku manta dai kuna tare da almajirinku Usama na Annabi. A nan za mu tsaya bayanin auren mai suna Ahmad da Fadima da kuma Ruqayya kenan insha Allah. To masu buƙatan zoben burjin su, wanda ni ma gashi a hannuna an gani. To masu buƙatan zoben burjin su, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku, wanda ƴan uwa duka an san bayanin wannan zobe mai albarka. Masu buƙata za su iya tuntuɓar mu a wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10. Wannan lamban kira kenan. Lamban WhatsApp kuma 081 46 53 45 33. Insha Allahu rabbi wannan shi ne lamban WhatsApp. Masu buƙatar bincike akan aure ko sanin burjinsu ko sanin musharakan aurensu ko kuma bincike akan kasuwanci da sauransu ko rashin lafiya, su ma sa iya kiran mu a wannan lambar da muka faɗa, kuma za a gansu akan akwatin talabijin insha Allah. Sannan masu buƙatar kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano. Insha Allah rabbi in ka zo ka tambaya gidan Malam Sani mai ishiriniya, to daga nan za a kawo ka insha Allah, amma kafin a zo a sanar. Eh, insha Allah rabbi wannan shine bayanin mu na yau. Kada a manta a danna liking kuma a yi mana subscribe. Insha Allah rabbi za a dinga samun bidiyoyin mu, kuma za mu dinga binciko sunaye ɗaya bayan ɗaya, muna bayanin bidiyo kashi na ɗaya, na biyu, na uku. Kowane suna insha Allah rabbi in muka zo sai mun yi kashi na ɗaya, sannan mu kashi na biyu, sannan kuma mu kashi na uku insha Allah. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.